إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa. Idan ba ku manta ba, muna nan a shirinmu na alamomin tashin alkiyama. Shiri ne da muke bayani akan abubuwan da za su zo a ƙarshen duniya, wanda za su taso wato kafin ranar tashin alkiyama, saboda idan mutum ya gansu, kowa ya wayi gari ya gan shi a tsakiyansu, ya san cewa duniya ta kusa tashi kuma alkiyama ta kusa tsayawa. A wancan zama da muka yi da ku yan uwa masu albarka, idan ba ku manta ba, mun yi bayani akan cewa daga cikin alamomin tashin alkiyama, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da labari, shine za a samu yaƙi tsakanin musulmi da Turkawa. In aka ce kuma Turkawa, ba Turkawa da muka sani masu ƙasan Taki yanzu ba, a'a, Turkawa wata ƙabila ce da take Tatar, ƙabilan Tatar wanda suke gabashin China. Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari, hakika kafin ran tashi alkiyama sai an samu wato yaƙi tsakanin musulmi da su, kuma insha Allahu musulmi su ne za su yi nasara a kansu. Anan muka tsaya, za mu tashi akan alama ta 12 idan ba a manta ba, ita ce dhaya'ul amana. Cikin alamomin tashin alkiyama zai zama wato tozartar amana da cin amana da ƙarewarta cikin mutane. A asali mutum, Allah tabaraka ta'ala ya halicce shi ne yana amini. Mutum abin aminta ne a rayuwar shi, abin aminta ne a cikin addinin shi, abin aminta ne a cikin mu'amalan shi da mutane. To amma kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, kiyama ba za ta tashi ba ko kuma kiyama ba za ta tsaya ba sai akan ashararan mutane. To duk wani hali na gari a cikin mutane za a rinka sance shi a hankali a hankali a hankali, ana cire shi cikin mutane domin kiyama ta tashi akan mafi sharrin mutane a wannan lokacin. Allah ya kiyashe mu. Nabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana cewa lokacin da kiyama ta kusa tashi, wato amana za ta yi karanci cikin mutane, mutane ba za su damu da cin amana ba. Idan aka ce amana, wato akwai amana a zance, akwai amana a mu'amala, akwai amana ma a cikin addini. Duk wata amana cikin waɗannan amanonin, ketata da cinta da rashin cikata wato alama ce cikin alamomin tashi alkiyama. Mu'amala cikin mutane, musamman aka yi maganar amana, an fi wato an fi kawo misali ko kuma hankali ya fi zuwa, ya fi tafiya zuwa ga wato mu'amalolin mutane. Tabbas haka ne, dole za ka yi mu'amala da mutum ya zama kana da amana tsakaninka da shi. Amana kuma tsarkin zuciya ke kawo ta. Ƙarancin imani da dattin da ke cikin zuciya shi ke kawo cin amana, amma imani da jin tsoron Allah shi ke kawo mutum ya riƙe amana. Akwai amana a cikin zantuttukan mutane. Na ganka Na yarda da imaninka, na yarda da addininka, na ja ka gefe na gaya maka wata amana da ta shafe ni. To rashin jin tsoron Allah ne ka ɗauki wannan maganar da na gaya maka ka je kai ma ka ba wani aminin ka labari. Idan ka ba wani aminin ka labari, ka ga kissan ko kuma labarin ko zancen ya zama tsakanin mutum uku, kuma ana cewa asirru idza jawaza isnaini dha, wai sirri idan ya wuce mutum biyu to zai fantsama, zai watsu cikin mutane. Idan aka baka amana na zance to ka kiyaye, ka riƙe. Daga cikin alamomin imani ne riƙe amana, alamomin rashin imani ne kuma cin amana da rashin riƙe amana. A'a, ba amanan zance aka baka ba, amana ce ta dukiya aka baka. Wajibi ka mai da amana yadda aka baka. Dukiyar mutane ne, dukiyar gwamnati ne, menene aka ɗora ka akan amana na mutane, wajibi ka kiyaye, kuma ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka akan amanar da ya baka. Shin ka kiyaye, ka riƙe, ko ka ci amanar? Akwai amana tsakaninka ma da Ubangijinka. Akwai waɗansu ibadu wa'inda amana ce kawai zai sa ka riƙe wannan ibadun. Misali azumi. Kaga idan muka ɗauki sallah, sallah idan dai ba sallolin nafila da sallolin dare ba misali, ana yi a masallaci, za ka cika su yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni. Haka zakka misali, mutum zai fitar da zakka gwargwado yadda dai mutane suke gani za su yi shaida akan cewa wane na fitar da zakka. Amma akwai waɗansu amanoni da Allah ya baka na ibada, wanda idan mutum ba yana da amana ba ne zai ƙi yin wa'innan ibadan ko kuma zai ƙi cika su yadda ya kamata, kuma ba wanda zai sani. Kamar misali azumi. Azumi amana ce tsakaninka da Ubangijinka, ka yi ka cika, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka lada. Ka ƙi cikawa tsakaninka da shi ne. Shi ya sa ma ya tabbata a cikin hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi yana cewa kullu amal ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Duk aikin 'yan adam gaba ɗaya, duk aikin da ɗan adam zai yi nashi ne, illa as-sawm, sai dai azumi, fa innahu li, azumi na wani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ana ajzi bihi, kuma ni ne zan yi sakayya, ni ne zan yi biya shi akan wannan ibada da yake yi ko yayi. Malamai suka ce menene ma'anar wannan hadisin, illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi? Meye ma'anar wannan hadisin? Malamai sun yi maganganu masu yawa a kai, amma magana ta tafi kusa da daidai ita ce malamai suke cewa duk wata ibada a duniya amma Allah shirka da ita, sallah, sujada, aikin hajji, duk wata ibada a duniya ana ma Allah shirka da ita banda azumi. Ba a taɓa samu a tarihi an yi ma Allah shirka a cikin azumi ba. Saboda haka shi yasa Allah ya ce fa innahu li wa ana ajzi bihi. Jama'a kar a manta akan abin da muke magana, muna magana ne akan amana. Idan Allah tabaraka ta'ala ya baka amanan abu, wajibi ka riƙe. Na ba da wato misali akan amanoni, amana irin ta zance, ta mu'amala tsakaninka da mutane kenan, a baka amanan zance dole ka riƙe. Saboda cin amanan ko kuma rashin riƙewa cin amana ne, kuma alamun rashin imani ne ko rashin cikan imani ne. Amana irin ta kayayyaki, wajibi ne ka riƙe amana, kuma in an biɗe ka ka mai da amanan ka mayar. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana muku umarni ku mai da amanoni zuwa mazuwanta, wato masu ita. An baka amana, wajibi ka riƙe tsakaninka da Allah, kuma ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka.
Idan aka biɗe ka da ka mayar da wannan amanan, wajibi ka mayar da ita kamar yadda aka baka, ba tare da ka taɓa wani abu daga ciki ba, kuma ba tare da ka bincike amanan da aka baka ba. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna mana cewa wato ƙarancin amana alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama, kuma alama ne na tafiyan alkhairi ko kuma raguwan alkhairi a cikin mutane. Akwai sababba da suke sawa amana ta yi karanci a cikin mutane. Daga cikin sababban shine wato ɓacin zuciya. In na ce ɓacin zuciya, wato ya kasance mutum zuciyar shi ta lalace, baya tunanin Allah, baya tunanin sakamakon Allah, baya tunanin Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tashe shi ya tambaye shi akan wannan. Idan zuciyar shi ta lalace, ta ƙeƙashe, ta ƙi tunanin Allah, to wannan abin zai sa ya yi ta cin amana, yana ganin in ya ci, ya ci kenan, babu hisabi. Wanda kuma idan mutum ya kalli al'amura da kyau, ya kalli al'amura da kyau, ya san cewa ba zai taɓa yiwuwa ka ci abin da ba naka ba, ka yi amfani da dukiyar da ba naka ba, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙyale ka, ka tafi lami lafiya ba tare da bibiyan abin da ya faru ba. Idan ba haka ba, za ka ga mutane a irin halinmu na yau da kullum, za ka ga mutane abin baƙin ciki idan aka ɗora su akan dukiyoyi irin ta jama'a. A'a, an ga cancantan shi ne a ma'aikata, aka ɗora shi a matsayin wato shugaba a wannan ma'aikata ta gwamnati. Za ka ga mutane wato suna cin amanan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora musu kamar ba gobe, kamar ba gobe. To wannan yana nuna cewa akwai datti a cikin zukatan mutane. Inda zukatan mutane, wato zuciya ta yi tsarki, wato ta kuɓuta daga datti, dole ne mutum ya san wannan abin da aka ɗora shi ba nashi ba ne, kuma akwai ran da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai bi shi ya ƙididdige abubuwan da aka bashi. Idan ya cika, Allah ya cika mishi. Idan ya tauye, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mishi hukuba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ganar da mu. Daga cikin sabubba na ƙarancin amana cikin mutane akwai ƙarancin imani da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Manzo alaihi salatu wassalam, manzon rahma, ya ba mu labari yake cewa la imana liman la amanata lahu. Wannan hadithi ne sahihi, al-Imam Hakim da al-Imam Ibn Hibban su suka rawaito wannan hadithin, kuma hadisi ne ingantacce. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda bai da amana ba shi da imani. Wai ashe da amana da imani ɗan juma ne da ɗan jummai, tare suke. Idan aka samu ɗaya, to dole a samu ɗayan. Idan aka rasa ɗaya, dole an rasa ɗayan. Duk lokacin da kake da amana kuma kake da riƙon amana, yana nuna cewa kana da imani, kuma imaninka insha Allahu cikakke ne. Kuma duk lokacin da mutum ya zama yana da ƙarancin amana, yana da ƙarancin riƙe amana, to yana nuna cewa lallai imanin shi akwai tangarɗa a ciki. Allah ya ganar da mu. Amana ita ce abin da za a fara ɗaukewa a tsakankanin mutane kafin tashin alƙiyama. Idan aka ɗauke amana, to al'amura za su gurɓata. Saboda idan aka cire amana cikin mutane, komi ɓaci zai yi. Mai gida bai da amana, matan gidan ba ta da amana, 'ya'yan gidan ba su da amana, mai anguwa ba shi da amana, ciyaman ma haka, gwamna ma haka, shugaban ƙasa ma haka, kowa bai da amana. Kaga rayuwa za ta ɓaci. Za a yi kisa ba a damu an yi kisa ba, za a ci dukiyoyin mutane ba a damu an ci dukiyoyin mutane ba, za a yi zalunci ba a damu da zaluncin ba, al'amura za su taɓarɓare. To daga nan kuma yana nuna cewa ƙiyama shikenan ta riga ta zo. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa, hadithin Zaid ibn Thabit, Imam Hakim ya rawaito shi, kuma hadithi ne sahihi. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa awwalu ma yurfa'u minan nasi al-amana. Abinda za a fara ɗaukewa a tsakankanin mutane kafin ran tashi alkiyama ita ce amana. Idan aka sance amana a cikinsu, za a rinka cire wato alamomin alkhairi da abubuwan alkhairi tsakaninsu. Za a yi ta cirewa, za a yi ta cirewa, za a yi ta cirewa, har sai sun zama tantiran mutane ne, ba mutanen arziki ba ne. Sannan sai a tashi alkiyama a kansu. Allah ya mana jagora. Annabi alaihi salatu wasallam ce awwal ma yurfa minan nas al-amana wa akhiru ma yabqa min dinihim as-salah. Abinda za a fara daukewa a tsakankanin mutane ita ce amana. Za a ɗauke amana tsakankanin su. Wa akhiru ma yabqa as-salah. Za a yi ta cirewa a hankali, a yi ta cirewa, a yi ta cirewa, a yi ta ɗaɗɗauki halaye nagari da abubuwa nagari tsakankanin su. Wa akhiru ma yabqa, abu na ƙarshe da zai rage a cikin mutane a cikin al'amuran addinin su, in ji Annabi alaihi salatu wasallam, ce as-sala, ita kenan za ta rage. To amma sallar ba, ya ce wa rubba musallin la khalaqa lahu inda Allah. A sau da yawa a lokacin zaka ga mai sallah amma ba shi da rabo a wurin Allah. Za a cika masallaci har waje, amma ba su da sallan, ba su da kuma rabo a wurin Allah na sallan. Me yasa? Saboda ya Allah ba su yi sallan yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ba. Tunda sallah tana da muhimmanci, saboda muhimmancinta ne ma Allah Tabaraka wa ta'ala bai turo mala'ika Jibrilu kai tsaye da ita ba. A'a, ya turo ne aka ɗauki annabin alaihi salatu wasalam, aka ɗaukaka shi zuwa gare shi, ya ba shi sallan da karan kanshi saboda muhimmancinta. Sa'annan kuma ba a bar shi haka ba, mala'ika Jibrilu ya zo ya koya mishi tsarki, ya koya mishi alola, ya koya mishi sallah, ya koya mishi salloli a cikin lokacinta saboda muhimmancinta a cikin addinin nan. Sa'an nan kuma bayan haka Annabi alaihi salatu wasalam bai ƙasa a gwiwa ba, ya yi ta sanar da mutanen shi, ya yi ta karantar da su sallah. Manzon tsira alaihi salatu wasalam har yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kwatankwacin yadda kuka ina yin sallah. Wata rana Annabi alaihi salatu wasalam sai ya hau kan mumbarin shi ma saboda muhimmancin sallah, ya yi sallah. Bayan ya gama sallah sai yake ce masahabban shi, na yi haka ne sabida inna ma sana'tu hadha lita'tammu bi wa lita'allamu salati. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce na yi haka ne saboda ku koyi da ni, ku koyi yadda nake sallah, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka sallah tana da muhimmanci, kuma idan mutum ya yi sallah ba yadda aka ce ba, ba shi da ladan sallah. Kuma idan ya yi sallah wato ba a kan lokaci ba, shi ma ba shi da lada, kamar bai yi sallan ba ne. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya tabbata a hadithin Khallad ibn Rafi, wanda aka fi sani da al-musii salatihi ko al-musii salatahu. Khallad ibn Rafi wata rana ya zo masallaci, Annabi alaihi salatu wassalam yana zaune. Sai Khallad ya tafi gefe ya yi sallah. Da ya yi sallah, sai da ya idar da sallah, sai ya zo ya ma Annabi alaihi salatu wassalam sallama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka yi sallah domin kai ba ka yi sallah ba. Khallad ya koma ya ƙara yin sallah, ya ƙara zuwa ya yi ma Annabi alaihi salatu wassalam sallama. Annabi alaihi salatu wassalam cewa alaikum salam wa rahmatullah, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka yi sallah domin ba ka yi sallah ba. Ya yi sallan aikace, amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce bai yi sallah ba. Ka ga ma'anan hadisin Annabi alaihi salatu wasalam a cikin wannan hadisin da muka kawo, cewa Annabi alaihi salatu wasalam cewa rubba musallin la khalaqa lahu inda rabbih. A Saudiya zaka ga mai sallah ba shi da rabo a cikin sallan shi a wurin ubangijin shi. Me yasa? Bai yi ta yadda Allah tabaraka ta'ala ya ce a yi ba. Tunda Annabi alaihi salatu wasalam ya karantar da mutane sallah kuma ya ce a yi sallah yadda aka ga yana yi, to abin da ya wajaba akan mu kenan mu yi sallah yadda muka ga Annabi alaihi salatu wasalam yana sallah. Ana mun ishara cewa ya kamata in tafi hutun rabin lokaci. Zan dakata a nan insha Allahu. Idan Allah ya dawo da mu Lafiya, insha Allahu zan tashi akan hadithin Khallad ibn Rafi domin mu ji me yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi bai sallah ba, alhali ya yi sallah a zahiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.